Hajiya Baraka, gaskiya bana so a zubar da cikin nan. Don ni gaskiya bana supporting ɗin yin haka.
Doctor, gaskiya ni bana son cikin nan. Gaskiya I'm not ready and I'm scared.
Kin dai ji kenan da kunnen ki ko? Kin ga, abu na farko, she is too young a ce tana da ciki. Sannan kuma ba wani isasshen lafiya gare ta ba. Na san dama ku likitoci kuna against abortion. Amma in Nadiya's case is different. Ba isasshen lafiya gare ta ba. Sannan kuma abu na biyu, daman na san ƙuruciya ce ta sa ta yi wannan cikin. Ke da kanki kika ce kan mu bar Nadiya ta yi ciki. Kan ma mu bar ta ta yi ciki balle ta haihu. Saboda health condition ɗinta. Please, we don't want it.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Hajiya, barka dai.
Gwara da ka zo. Dama muna tattaunawa ne da Dr. Saudat akan cikin Nadiya.
Cikin Nadiya.
Dr. Saudat, wannan shine mijin Nadiya.
Zuwanka ya yi matuƙar amfani, Aliyu. Dama muna tattaunawa ne dangane da cikin Nadiya.
Doctor, a gaskiya ni ba na goyon baya wannan shawarar da kuka yanke ta zubar da cikin Nadiya, cikin matata.
To ni ma gaskiya dama ban ba da goyon bayan yin haka ba, saboda tun kafin ka zo na gaya musu cewa gaskiya kar a zubar da cikin nan. Amma kuma tunanin da na yi, Nadiya ba ta da isasshen lafiya. In aka ce Nadiya za ta yi lebo, gaskiya hakan zai kawo mata matsala, saboda yanzu cikin Nadiya ya kai 3 months a jikinta. Sannan kuma kaga Nadiya ta tsorata sosai akan haihuwa. In aka ce Nadiya za ta yi lebo, gaskiya hakan zai zame mata wani babban abu.
Ni kuma ba zan taɓa lamunta zubar da ciki ba. Domin a yanzu ma maganar nan da nake miki, na riga na kai maganar nan gaban iyayena, kuma sun ɗau zafi sosai. Sannan kuma a halin yanzu ma, mahaifina ya sanar da ni cewa idan har kuka kafe akan wannan maganar ta lallai sai an zubar da wannan ciki, to fa lallai sai dai mu je kotu. Ita kaɗai ce za ta yi mana maganin wannan matsala.
Let me even ask you, Aliyu. Wai su waye iyayen nan naka ne? To bari ka ji in gaya maka. And let me explain to you. Gidanmu lauyoyi ne da alƙalai. Ba za ka mana barazana da kotu ba. Idan kuma kotu kake sha'awa, ga fili ga mai doki, mu buga mu gani. Shege ka fasa.
Ina ganin duk bata kai da haka ba, Hajiya Baraka. Nadiya, ku zauna ku tattauna ke da mijinki. Duk yanda tattaunawar taku ta kaya, sai ku neme ni. Na gode. Sai anjima.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Salamu alaikum.
Baby, sannu da dawowa.
Yawwa, sannu Zainab.
Kamar kuwa ka san kaɗaici ya dame ni tun ɗazu nake zaman jiran dawowarka.
Jamila ba ta zo ba ne? Ai na yi tunanin kullum tana zuwa ta take ni.
Abin da yasa bata zo yau ba, ba ta jin daɗi ne shi yasa.
Ayya, to ai ban sani ba, da ba zan daɗe a waje ba, da na dawo tun ɗazu.
Ka san me baby? Bari in je in kawo maka wani juice da na haɗa maka mai ɗan karin daɗi.
Kawo mun.
Zo ka zauna.
Amarya Jamila, ga katin ɗaurin aure. Domin abin da ya sa ban kawo miki da wuri ba, kar ki ce na fi azarbaɓi. Tun shekaran jiya aibin ya zo hannu.
Ai dole na ce ka fiye azarbaɓi. Yanzu bikin saura wata ɗaya amma ka buga kati?
Baki ji an ce da zafi zafi ake dukan ƙarfe ba? Dan ba na son a samu matsala, shi yasa nake yin komai abu nawa akan lokaci. Rike wannan. Ki je gidan Zainab, ki tabbata kin ba Alhaji Ɗanladi hannunki da nasa, domin mutumin kirki ne.
Ni fa ya Mubarak gaskiya ba na so na je gidan Anti Zainab wallahi.
Wani irin kin daina zuwa gidan Zainab? Me ta yi miki? Wani abu kuma ta ƙare miki?
Yanzu duk abin da ta yi min bai cancanta a ce na ce na daina zuwa gidanta ba. Ni ban san me take nufi da ni ba, ita fa za ta kira ni a waya ta ce in zo. Amma kuma wai in na je sai ta dinga yi min wasu abu sai ka ce wata ƴarta.
Jamila kenan. Abin da nake so na gaya miki, ƴar uwarki ce Zainab, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma jini ɗaya ya fi ƙarfin wasa. Amma abin da nake so da ke, kar ki bari mama ta san wannan magana, domin in ta sani ranta zai ɓaci. Gaskiya.
Ni fa wallahi ya Mubarak ba da ban ka ce in je ba, wallahi ba abin da zai kai ni gidanta.
Ki yi haƙuri dai kawai ki je gidan nata. Amma ki shirya, ni zan zo na ɗauke ki kawai sai na kai ki can.
To shi kenan.
Amarya. Amarya ba kya laifi.
So, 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 so.
Alhamdulillah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin ni'imar da ka yi mana da kuma nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da taimakon maganin gargajiya akan larurorin al'umma. Albishir ga al'ummar duniya baki ɗaya. Cibiyar Alhikima ta ware wani gidauniya ta musamman domin ba wa al'umma masu ƙananan ƙarfi taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani a duk inda kake a faɗin duniya. Alhikima ta fitar da wannan tsari ne akan dandalinta na YouTube channel mai suna Alhikima TV. Mun ɗora sanarwarmu akan wannan shafin, kuma muna sanar da al'umma ga masu buƙatar neman tallafi ko taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani wanda suke so a taimaka musu kyauta fi sabilillahi, za su je dandalinmu mai suna Alhikima TV, za su ga sanarwar da muka ɗaura. Idan suka ɗauki wannan sanarwar, za su ga yadda tsare-tsarenmu yake da ƙa'idojinmu suke na karɓar wannan tallafin. Idan ka cike wannan ƙa'ida, to da izinin Ubangiji za mu tantance waɗanda suka kamata mu ba wa taimako daga cikin wanda suka buƙaci taimako a wurinmu. Za mu kuma sanar da su ne ranar Lahadi 1 ga watan 1 na sabuwar shekara cewa ga waɗanda suka cancanci mu ba wa taimako a wannan lokacin, la'alla kuɗi ne ko kuma abinci ko magani. Amma ƙa'idojin da za a bi wajen cike wannan ƙa'idar yana kan YouTube channel na Alhikima TV. Haka zalika ina amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa zan zo cikin garin Jimeta insha Allahu ranar 22 ga watan 12, zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 25 ga watan 12. Ina kuma sanar da al'ummar garin Mubi zan zo cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi ranar 26 ga watan 12, inda zan yi aiki na tsawon kwana 6 a cikin garin Mubi. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah ya ƙara taimakon mu akan manufofinmu na alkhairi, kuma duk wanda yake so mu bashi kyauta ta wannan gidauniya ta Alhikima ya tafi YouTube channel mai suna Alhikima TV ya duba sanarwar mu, zai ga ka'idojin da zai cika don mu taimaka masa. Kowaye kuma yana iya dacewa da wannan kyauta da wannan gidauniya ta maƙudan kuɗaɗe daga Alhikima insha Allahu Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba shakka sun yi mun gani kuma mun gaskata. Annur Islamic Medicine babbar cibiya.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Wannan cibiya tana albishir ga jama'ar garin Agadas masu albarka cewa ni Ibrahim Suleiman da kaina tare da tawagata za mu zo birnin Agadas domin ba da taimako na magungunan gargajiya a tsarin musulunci. Saboda haka jama'ar garin Agadas, maza da mata, yara da manya, a yi ƙoƙari a halicci wannan taro na gangami da zan yi domin ba da taimakon magunguna. Saboda haka duk wanda ke fama da wata matsala ko wata larura ko wata jinya ko mai daɗewarta, kai tsaye yana iya zuwa ya tozali da ni ranar 23 ga wannan wata na 11 da muke ciki, wato 23 Disamba. In Allah ya yarda zan yi aiki tsawon sati ɗaya a nan ofishinmu da ke nan bayan Rimbo, daidai Rezo, kusa da masu sai da kayan mota. A nan za a yi wannan aiki. Saboda haka jama'a yi ƙoƙari a ribaci wannan zuwa nawa, saboda zuwa ne da ya sha bamban da sauran aikin da ake gudanarwa a cikin ofis na yau da kullum. Ranar 23 ga wannan wata, masu fama da matsala na jinnu, hawan jini, ciwon suga, matsala na sihiri ko wace irin larura, kana iya zuwa ka same ni in Allah ya yarda.
Annur Islamic Medicine Center muna da ingantattun kayan aiki na zamani domin kula da lafiyarku.
Jama'ar da suke tambaya akan maganin da ke magance matsalar istimna'i wanda cibiyar Annur ta samar shine wannan, wanda muke kiran shi masturbation cleanser kit, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta kankancewar gaba ko saurin inzali ko ƙarancin sha'awa ko kuma rashin kuzari da mutum ke samu sakamakon wasa da al'aura ko kuma biyan buƙata. Wannan magani mallakin cibiyar Annur ne ita kadai. Saboda haka duk wanda zaka karɓa, ka tabbatar daga hannun jami'anmu na gari ka karɓa insha Allah. Jama'ar garin Agadas, muna nan muna dakon wannan rana, sai kun zo. A yi ƙoƙari a zo a sadu da ingantattun magunguna akan kowace irin matsala da yardar Allah subhanahu wataala.
Nur Islamic Medicine babbar cibiya.
Assalamu alaikum salam. Jamila.
Ya ina wuni?
Lafiya kalau Jamila. Ya mutan gidan?
Lafiya kalau.
Ya kuma jikin?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Dama gashi yan Mubarak ne ya ce in kawo ma.
Mubarak? To, aibin bikin ne? Zainab, me yasa baki mun magana akan bikin nan ba ne?
Af. Wallahi baby na manta ne.
Kamar ya kin manta? Bikin ƙanwar taki zaki manta? Bayan kin manta na ce ni na ɗauke mata kayan ɗaki? Haba Zainab.
La yaya, babu komai. An ma riga an gama komai da komai, ya Mubarak ya yi.
To, gaskiya Mubarak ya yi namijin ƙoƙari, kuma ya kyauta sosai. Don haka ki sanar da shi, lallai lallai ina son ganinsa.
Ai tare ma muke da shi, yana ƙofar gida, idan na gama shi ne zai mai da ni gida.
Oh, yana ma nan waje? A to ai shi kenan. Bari in je in same sa ko? Sai mu tattauna.
Zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Alai Ɗanladi.
Ai yanzu nake tambayar Jamila a ciki, sai ta ce min kana waje, na ce bari in zo in same ka.
Eh wallahi muna yawan raban kati ne shi yasa.
A to masha Allah, masha Allah. Allah ya sanya alkhairi.
Amin ya Allah.
A to mu shiga daga ciki sai mu magana ko?
Anya ma shiga daga ciki kuwa, ai da zai fi sauƙi mu zauna a nan sai mu yi magana. In kuma ba haka ba, mu je mu samu wani waje sai mu zauna sai mu yi magana.
Haba Mubarak. Amma me yasa haka? Mubarak, ni da kai fa yanzu mun riga mun zama ɗaya. Kar fa ka manta, da da ban san ka ba ma, ka shiga gidana. Balle yanzu.
Da dai mun tsaya da kanan zai fi sauƙi, amma gaskiya ba zan ɓoye ma ba. Dalilin da yasa ba zan shiga gidanka ba saboda matarka shi yasa.
Saboda matata kuma? Ai zuwa yanzu tunanina Mubarak ya kamata a ce mun fahimci juna. Kuma abin da ya wuce ya riga ya wuce. Allah ya riga ya nufa Jamila ce matarka, ba Zainab ba. Allah ya nufa ni ne mijin Zainab Mubarak.
Haka ne, na san haka. To Alhaji Ɗanladi, tun kafin a ɗaura muku aure da ita, na haƙura da Zainab, kuma wallahi na cire ta a raina kwata-kwata, babu ita a cikin zuciyata. Hasali ma ba wannan dalilin ne yasa na ce ba zan shiga gidanka ba.
To amma menene dalilin?
Ke, saboda na yi miki faɗa shi yasa kika daina zuwa gidan nan kwata-kwata?
Ba haka ba ne wallahi anti, na yi busy ne da yawa shi yasa, kuma kin ga ina ta faman shirye-shiryen bikin nan. Yanzu ma rabon kati na fito, shi yasa ma na zo gidan nan.
To ai shi kenan.
Am na manta ban gaya miki ba, mama ta ce jibi za a kawo lefe. Ta kira wayanki, ta ji a kashe, shine ta ce ina zo in gaya miki.
A gaskiya Alhaji Ɗanladi, a halin da muke ciki a yanzu, Zainab tana fushi da ni. Domin Jamila ta gaya min cewa Zainab ba ta son alaƙata da Jamila. Kuma ta gaya mata kada ta ƙara shigo da ni cikin gidanka. Kaga kuwa ba ni da hurumin da zan shiga gidanka a yanzu.
Haka ne. Amma ina so ka sani Mubarak, Jamila ta sanar da ni irin ƙoƙarin da ka yi mata. Na yi mata kayan gado da 'yan abubuwan da ba a rasa ba. Wannan dalilin ne ya sa na kira ka, domin ni na ɗauki nauyi zan yi wannan abu.
Wato ai Alhaji Ɗanladi, Jamila ƙanwata ce. Ko da ba ni zan aure ta ba Jamila, ni mai iya yi mata kayan ɗaki. Ballantana kuma ni ne mijinta. Kaga ko dan na yi mata kayan ɗaki ba komai ba ne. Na riga da na gama siyan komai da komai.
To gaskiya ne, gaskiya ne Mubarak. Tun da har ka ɗauke min wannan nauyin, to ni ma ba zan bar ka haka ba. Saboda haka Mubarak, yanzu za ka samu account number ka.
Haka ne. Amma da dai ka bar shi, da dai ka bar shi da zai fi, ba matsala.
Kamar yadda na faɗa maka a baya Mubarak, na faɗa maka ni da kai yanzu mun zama ɗaya. Saboda kar ka wani damu. Ka samu account number.
Bismillah gashi. Alhaji Ɗanladi, irin wannan abu haka? Kai, amma na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mubarak, ai babu komai, kuma ai ka cancanci fiye da haka.
Na gode sosai.
Allah ya ƙara arziki.
Amin Mubarak. Allah kuma ya ba da zaman lafiya.
Amin amin.
Assalamu alaikum. Jamila.
Na?
Ki je Mubarak yana jiran ki a waje.
Shi kenan anti, na tafi, sai kin zo.
To shi kenan. Sai da sai na zo.
Yaya, na tafi.
A gaida gida.
Wai yaron nan me yake nufi ne da mu? Ta ya za a ce satin sa ɗaya kenan yaron nan bai dawo ba? Gaskiya na gaji da cin mutuncin da yaron nan yake mana a gidan nan. Na gaji.
Ai kin ga Baraka? Tunda yaron nan rashin mutuncin nasa ya kai rashin mutunci. Ni ina ganin kawai mu rabu da ɗan iska, kawai mu yi abin da ya dace.
Ai matsalar Dr. Sauda ce, ita ta ƙi amincewa, ita wai lalle sai da amincewarsa. Ta ma haɗa mu da wanda zai muna aikin ma ta ƙi yadda.
To wai banda abinki, wai dole sai ta hanyar Dr. Saudat? Mu rabu da ita mana, dole ne mu nemo wani mana aikin nan, magana nan fita kuɗi ce fa. Dole ne sai ita? Wannan abin yayi yawa, abin nan is getting out of hand, kuma lokaci baya jiran kowa.
Besi? Bari in kashe abin nan. Saboda Besi, kina ganin abortion ɗin nan is an option?
Bestie, I'm scared. Wallahi, I'm worried. I mean, how can I be a mom? This is not me. Wallahi, I'm scared.
Yes, I'm worried about your well-being gaskiya as well. Kawai dai ni dama fa bana goyon bayan fa a yi wannan abortion ɗin. Saboda it's just like killing an innocent child. Kin ga kuma yaron nan ba abin da ya yi. Secondly, kin ga yaron nan ya kamata a bashi dama ya rayu saboda ba shi da wani laifi. Ba mu san wannan yaron me zai zama ba a nan gaba. Kin ga yana buƙatar a bashi chance da zai rayu just like any of us. Ko ba haka ba?
Inna, ina son in san da me da me ake buƙata a dangane da harkar biki, shi yasa na ce bari na zo mu tattauna.
Kakka damu ɗan Ladi, domin a yanzu haka babu komai, Mubarak ya gama komai. Daman kayan ɗaki ne kuma yayi ya gama.
Eh inna, mun yi magana da Mubarak ɗin kuma ya sanar da ni hakan. To kuma ita kanta Zainab ɗin, to ba mu samu mun zauna ma mun tattauna da ita ba.
Babu komai ɗan Ladi, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya baka ladan niyya.
To, amin mama. Amma dai shi biki in ya zo, ba a rasa ɗan buƙatar da za a yi. Kuma kin ga shi Mubarak ɗin yana buƙatar ɗan taimako da ɗan tallafi da za a yi masa.
Haka ne ɗan Ladi, mun gode sosai da sosai, Allah ya albarka.
Amin mama, amin. To shikenan. Yanzu abin da za a yi, za mu je da Zainab ɗin. In ya so zan ba ta kuɗi ko da 300,000 ne, in ya so ta kawo miki, mu ɗan ga abin da za a yi da su ko?
A'a, ɗan Ladi, irin wannan kuɗi haka? To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki.
Ai babu komai, babu komai inna. Idan kuma kuɗin ya yi saura, sai a samu a danƙa mata a hannunta. Kin ga ta ɗan samu ta ɗan yi wasu hidimomin na biki da ɗan abin da ba a rasa ba.
Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan irin ɗawainiya haka, yau ko haifanku na yi, iyakacin abin da za ku yi kenan. Na gode, na gode.
To, ni zan tafi. Insha Allahu anjima zan dawo na ɗauke ta.
To shi kenan. Da
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Baby, na gode sosai da abin arziki. Allah ya saka da alkhairi.
To baby, me abin godiya? Na gani ma Jamila nan dai ƙanwata ce ko?
To amma baby, kuɗin ne na ga kamar sun yawa, kamar wacce za a yi auren mutum biyu.
Ai kuɗi da su yi kaɗan, ai gwara su yi yawa ko? Kuma fa na ga kuɗin nan fa akwai su. Tunda akwai su, me amfanin ajiye su? Ai gwara a fito da su a yi abin da ya dace ko? To shikenan, ni zan wuce. Sai na dawo anjima sai in ɗauke ki da yamma ko?
To shi kenan, Allah ya kai mu.
Bye bye.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Zainab, har kin dawo? Ya tafi.
Ya tafi.
Allah sarki. Zainab. Allah sarki. Allah ya kai shi gida lafiya.
Amin.
Zainab,
Na'am.
irin waɗannan kuɗaɗe haka 300,000 mijinki.
To ai dama Umma shi idan ya tashi kyautarsa haka yake yi.
Kaman baya jin zafin kuɗin nan? Kai. To, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya mayar mishi da alheri, Allah kuma ya bashi shi ma mai mishi.
Amin.
Zainab, kin shiga ko kin ga lefen nan?
Na'am. A'a.
Ai na ga kamar za ki shiga kuma na ga kin fita. To ki je ki shiga ki ga lefen nan. Ki gansu ba da yawa.
La Humaira.
Na'am.
Wai dama a nan ke kike cire ni duk ɗinkunan da nake gani dama a gurin ki a nan gurin ke?
Sosai ma kuwa, da atamfar da ɗinkin gaba ɗaya a nan ake mu.
Amma kin san na yi mamakin ganin ki? Da Allah zan iya yin hoto?
To shi kenan.
Ni fa Ramzan nan suna bani mamaki.
Kamar ya ban gane ba.
Wallahi duk abin da muke nema muke tunanin zamu je wani guri mu siya jiya, ba abin da babu a ciki.
A Ramza ɗin?
Wallahi komai akwai. Har ɗinkunan da yake faɗa duk ba abin da babu a jiya.
Ok, to ga nan zuwa.
Laces, atamfa, shadda, takalma da jakunkuna irin na zamani.
Ado da kwalliya, ɗinki na kecere ne, sai Ramza Fashion House.
A Ramza Fashion House, huce takaici.
Kar in ƙara jin wannan kalmar a bakinki.
Ya kamata fa ka sassauta zuciyarka da wannan yarinya.
Yaya za ka ce kwantar da hankali na baya akan wanda ya ta kasa yi?
Gaskiya akwai matsala.
Shimfiɗar da zuciya ke yi wa fuska shi kaɗai ke bambance tsakanin zahiri da kuma baɗininsa. Dukkan abin da mutum ya tattaro da hannunsa, hannun hagu ke ɗauka, wani lokacin kuma hannun dama ya kwashe shi. Menene bambanci tsakanin tafiya da kuma sassarfa?
Na Mero, wallahi ba zan iya ci gaba da wanzuwa a doron duniya ba tare da na sa Sammani a idona ba.
Yanzu akan wannan sakaran kike gaya wannan magana?
Kina so babban laki ko kin san yadda mun kai da yan uwanki.
Sammani dan musulmi ne. Kuma kar ki manta ko da Sammani shi ba ma guje kuma ko bara a miki da aure.
A yanzu na tabbatar da cewa so shi ne.
Yanzu kace namiji, amma wannan wacce mai sa'a ce gidan sarki Jatau.
Kai! Makwancin mafarkinsu iri ɗaya ne, haka zalika abin da suka ɗauka iri ɗaya ne.
Kuma zan iya ba da raina akan yarinyar.
Sai dai a inda lokacin da shi yake tunanin santa yake, ita ko tunaninta daban ne. Haka zalika lissafin su ba addinin su iri ɗaya bane. A inda maguzancin yake karewa ba nan ne inda addinin nasu ya faru ba. Dalilin So.
Ba ki da gata ne ko daga sama kika faɗo?
In ta karɓa addinin musulunci, ni ɗin nan ma sai in zama waliyinta.
Dalilin So. Kamfanin Jigo Entertainment suka ɗauki nan muku wannan ƙatata shirin mai suna Dalilin So. Mashirin shirin da kuma mataimakin mai bada umarni Bashir Jigo Unguwa Uku, wanda ya bada umarni Mahmud Tantiri. Dalilin So.
Anya kuwa Rabi, ba fushin iyayenmu bane suke bin mu kuwa?
Kana nufin kenan masifa da take bibiyar mu kenan bakin iyayenmu ne?
Eh mana.
Har Allah gafara nan.
Dalilin So.